Irin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, da shi ya shahara, ya mayi suna da daktan tauhidi. Tauhidi yake karantarwa. Idan ka kira sunan shi, ba abin da zaka fara tunawa face tauhidi da irin kiran da yake akan tauhidi. Shi yasa mu duk kurakuransa ma muke mantawa da su saboda wannan tauhidin, saboda wannan kiran da yake akan tauhidi. To irin dakta da ya rayu yana karantar da aƙida da tauhidi, a nuna wa mutane Allah, a nuna wa mutane bin sunnar manzon Allah, sai ka ce Dakta Idris kafiri ne, ka ce mai arne ne, bai halatta a ce Allah ya gafarta mai ba. To don Allah bari mu ji karanta yanzu mu ji da mai wannan aƙidar da Dr. Idris, don Allah wane ne kafiri? Waye mu ya mutuwar mushriki, ya mutuwar jaki? Bari ku ji yadda za a gane Tijjani tataccen makareci ne. Tazarar shi fa da manzon Allah tsakanin da Shehu Tijjani shekara 1150 da sannan uwar shi ta tsuguna ta haife shi. Kun lura? Amma wai ya ce kai tsaye yake cewa annabi ya gaya min, ko ya umarce ni, ko ya hana ni. Wannan maganar ita ba ƙarya ba ce. Wannan maganar ba magana ce ahad ba. Mutumin da yake da tazara tsakanin shi da annabi shekara 1000, in kai magana sai ce ai wannan karama ce. Uban waye bashi? Waye bashi wannan karamar? Kuma ina Allah ya faɗi wannan karamar a cewa Allah zai bashi, kuma duk duniya Allah bai ba kowa ba sai shi? Da wani dalili? Ka san maganganun da na faɗa da ɓace-ɓacen da ne a kan shi, wasu abin da suka ɗauka ma ba zan kwana ba, wai na taɓa waliyan Allah. A ina? Ina waliyan suke? Waliyi maƙaryaci ya ce na hani sallallahu alaihi, annabi sallallahu alaihi ya hana ni an tawajjuhi bil asma'i, in fuskanci Allah da sunayensa. Wa amara ni, sai annabi ya umarce ni sallallahu alaihi wasallam bit tawajjuhi, da in riƙa fuskantar Allah bi salatil fatihi lima ugulika. Idan na tsaya gaban Allah, in riƙa neman tawassuli da neman kusancin Allah da salatul fatihi lima ugulika. Kun san Allah a Qur'ani cewa in qulidu Allah aw ud'ur rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Allah ya ce ka kira Allah ko ka kira Ar-Rahman, kowanne ka ɗauka daga ciki ka roƙi Allah da shi, sunayen Allah ne kyawawa. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa الملك هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Waɗannan sunayen Allah ne da in kana da buƙata a gurin Allah ake son ka fuskanci Allah da roƙonsa da waɗannan sunayen kyawawa. To Shehu Tijjani ce shi annabi ya hana shi, wai in ya Allah ya kira Allah da salatul fatihi lima ugulika. Yanzu don Allah, na Allah da ya kira a Ƙur'ani za mu karɓa mu yarda da shi ko na Shehu Tijjani? Kuma yanzu waye shaidar Shehu Tijjani akan wannan maganar? To wanda ya ce a bar na Allah a riƙe nashi, kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Sannan ƙarya iwa manzon Allah. Wallahi tallahi babu inda Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah. Kuma manzon Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace wanda ya wato ainihin yi min ƙarya da gangan, annabi ya ce to da kanshi ya nemo wa kansa masauki gurin zama a wutar jahannama. Falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemo wa kansa gurin zama a wutar jahannama. Don Allah, wanda iwa manzon Allah ƙarya dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne? Dr. Idris zai dan wuta ko Tijjani dan wuta? Akwai ƙaryar da Dr. yayi wa manzon Allah har ya bar duniya? Amma shi wannan yanzu gashi yawo manzon Allah ƙarya, ya ce annabi ya hana shi kiran sunayen Allah, ya ce ya riƙa kiran salatul fati in ya zo tsayawa gabansa. Wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Tijjani da tataccen dan wuta. Kuma ina tabbatar maka yanzu haka yana karɓar wuta azabar Allah, don wannan aƙidar ya mutu da ita. Kuma manzon Allah ne ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da ganganci, annabi ce falyata bawwa maq'adahu minan nar, ya nemo wa kansa gurin zama a wutar jahannama. Wallahi dan wuta ne dan ƙarya yi wa manzon Allah. Yana daga cikin wa min za'amihim Yana daga cikin raya wasu anna zikir asma'illahi, yace wai ambaton Allah ligardin, dan wata buƙata, yaqudu lil wabali, yana jawo musiba. Wai ka kira sunan Allah, inji Tijjani, idan wata musiba ta same ka, wannan abin yana jawo musiba ko bala'i. Sarrahu bi zalika fi hadhihi al-abyat, sai ya kawo baitocin da ya faɗi wannan maganar, su ma ga sunan a cikin Addurratul Kharida, sharhi ne na Yaqutatul Farida, mujalladi na 4, shafi na 103. In ka duba ba magana, gobe ka kai ni kotu. Yace la tazkuranna asma'a zil jalali li gardin yaqudu lil wabali, sai ce fa hasbuna dhikra salatul fatihi fiha salamatu li kulli sabihin. Bari maimaita kan wani ya ce ƙarya ne. La tazkuranna asma'a dhil jalali li gardin yaqudu lil wabali, fa hasbuna dhikru salatul fatihi fiha salamatu li kulli sabihin. Yace kada ka tuna Allah mai girma da ɗaukaka idan wata buƙata ta taso maka, ka shiga wani musiba ko bala'i, kar ka kira Allah da sunayensa. Yace fa hasbuna, ya ishe mu, zikiru salatul fatihi, ambatan salatul fatihi ya ishe mu. Idan bala'i ya same ka, kawai maimakon ka kira Allah, kawai sai ka yi salatul fatihi. Yace fiha salamatu li kulli sabihin, a cikinta akwai aminci li kulli sabihin, ga dukkan wani mai tasbihi da zai yi tasbihi ko ya tsarkake Allah da wani abu. To in kai da salatul fatihi ya fi duk wani tasbihi da Allah ya koyar ko manzon Allah. Wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce? Wanda yawa manzon Allah ƙarya, yawa Allah ƙarya, ya mutu, ina ne mako masa? To wanda yake da wannan aƙidar, wanda yake da wannan tarkacen a aƙidarsa, wai shi ne zai kalli malamin sunna ya ce wai ya mutu kafiri. Wannan ba na yi a littafi ba, ku yi haƙuri kuna muku bidiyo guda ɗaya. Waye umarni da sallah? Allah ko? Gurare ba ɗaya ba biyu ba, Allah maɗaukakin sarki yana maganar wa aqimu salata, wa aqimu salata, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata, haka ne ko? Wa yu'tu zakata. To mutanen nan, sallar da Allah ya aiko manzon, ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗau manzon Allah ya tafi da shi sararin samaniya. Annabi ya je ba don komai ai Isra'i da Mu'iraji da manzon Allah ba sai dan ya karɓo sallah. Ya karɓo sallolin nan. Daga lokacin annabi ya dawo, a turo mala'ika Jibrilu ya koyar da shi yadda zai yi kowace sallah. Annabi bai fara sallah ba sai da Jibrilu ya koya masa. Annabi har ya bar duniya yana ba sallah. To wannan sallar a aƙidar Tijjaniya ana da kana akwai wanda akwai yanayin da in yi shiga ana yafe mai ita, ana ɗauke mai ita. Bari ku ji.
Kuma addu'a su mustajaba. Su ne Allah ya shafe musu sallah. Wanda yake da muƙamin ruhu, ko ya sallah ko kai ya sallah, wani ya kai wani muƙami, wani muƙami ake hawa kwana 40 ba a sallah a ciki. To masu muƙamin ruhu su suka san wannan matsayin. Duk wanda ya hau muƙamin ruhu sai ya kwan 40 cif cif bai sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Zamansa ba mai cewa kuma yi kuma ya fito yi. Halarar ce haka muƙamin. In an shiga wannan muƙamin sai an ba sallah.
Da ya gama sai ya ce wai halara ce haka. Wannan halara Allah ya tsine mata albarka, wanda ma ya kawo ta Allah ya tsine mai albarka. Wai bayan ya gama ya ce wai na ɗauka zai kawo aya da hadisi, sai ya ce wai halara ce haka. Gashi shehu ne fa, dattijo ne, gashi ba yaro ba. In su hadisi sun yi sai a ce musu wa? Sai a ce musu yara, a ce ba su da hankali ko ba san kaza ba san kaza ba. To yanzu wannan dai ba yaro ba ne, gashi gashi abin da ya faɗa kenan. Gashi nan in yara ne suka yi sai a ce ba haka ba.
Wannan ko shi ne wanda ya labarin Shehu Dan Nasiru?
Shehu Dan Nasiru wannan ba ma shi ba ne, ba ma shi ba ne yi magana Shehu Dan Nasiru. To waɗanda suke da waɗannan cewa ana shafa sallah, sallar da Allah ya turi aiko, sallar da Allah ya karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya shekara kusan 10 yana sallah na duniya. Mukami ne a ɗariƙar Tijjaniya na ruhu, wanda in ka da wanda ya kawo wannan hanyar, don girman Allah, ba su suka cancanta a kira su kafirai arna ba? Eh, wanda ya mutu da wannan aƙidar ba shi ya kamata a kira ɗan wuta ba? To kai da kake da wannan, kai za ka kira mu cewa wai to muna nan muna jira, kuma za mu ci gaba da bankaɗowa yadda Annabi Ibrahim ya faɗa da shi da mushrikan zamaninsa. To wallahi mu ma muna maimaita mu ƙiyayya da mu da ku yanzu ta fara.